Sai tambayo ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyayenka, ya albarkaci wannan wata, albarkan cin wannan wata mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum." Allah ya ji kan magabatanmu gaba ɗaya insha Allah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya taimake ka, Allah ya shiga al'amuranka. Amin ya hayyu ya kai. Wannan masoyina ne gaskiya, na gode ko mi yattifa. Wannan ya ce, "Malam, ina da tambaya, ya halatta in fitar da zakka da transfer ko sai dai kuɗi cash?" Ya ji ɗan boko, wai cash. Sheikh Abdulaziz Abdullah bin Baz rahmatullahi alai ya amsa fatawa na cewa ya halatta a canja kuɗi daga wani hali zuwa wani hali, ko kuma a sarrafa kuɗi ta hanyar na'ura a ɗauke shi daga wani wuri zuwa wani wuri, a cikin Majmu'un Fatawa nasa, mujalladi na 14, fatawa ta 253, cewa halal ne, ya halatta daga wani hali zuwa wani hali. Ya ce ba ma wai transfer ba, ya halatta akwai buƙata a canja kuɗin daga kuɗin wata ƙasa zuwa kuɗin wata ƙasa. Sannan ya ce ya halatta akwai buƙata, an fi so a ba wa mutum cash, amma in ba shi cash da aka yi ba zai yi abin da ya zama dole nasa ba. Ya ce ya halatta idan sayan abu a bashin ya fi muhimmanci a saya a bashi. Mutum ne iyalansa ba su da abinci, za ka ba shi zakka 100,000, kuma kana da yaƙini iya da iyalai kuma suna cikin halin kunci. In an ba shi kuɗin kuma ba a yi rashin sa'a ba, zai je ne shirmen banza da kuɗin, maybe ma sabon Allah. Sai ka sa a je a yi cefane da kuɗin zakkan 100,000 a kai abincin gidansa. Ya ce wannan yayi daidai. Mahaukaci ne za a bashi, in an ba da kuɗin zai lalata, amma kaya ne bai da shi, sai aka sayi kaya aka bashi, wannan yayi daidai. So ba sai kuɗin ba, idan maslahar ta nuna sayan kayan ne muhimmi, ya ce to ya halatta a saya. Saboda me? Saboda da Allah Ta'ala ya kira waɗanda za a ba su zakka, malamai suka ce ai ba cewa a ba su kuɗi ba, sadaka ya kira. Kuma sadaka na ɗaukan kuɗi, iya ɗaukan kadara. Allah ya ce, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim." Wannan cikin Suratu Tauba aya ta 60. Kaga Allah abin da ya fada sai ce innamas sadaqatu lil fuqara'i, bai ce innamal mal ba, ko bai ce innaman nuqud ba, ko abin da ya kama da haka, bai ce innamal dananir aw adh-dhahabi wal fidda ba, sai ce innamas sadaqa. So da haka idan maslahar ta nuna canja abin daga wani hali zuwa wani hali ne, ya halatta. Na biyu kuma, dogaro da hadithin da fiyayyen halitta son sana mai tura Mu'adh bin Jabal zuwa ga Yaman, ya je ya kira su ga musulunci, kuma ga abin da zai karantar da su tun daga kalmar shahada zuwa sallah. A muhallu shayi sai ce, "Inna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim." Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi a cikin Sahihu Muslim, hadisi ne namba na 19. Yace Allah ya wajabta musu sadaka, a karɓa daga mawadata a bawa mabukata. Kaga sai ya ce sadaka, bai ce kuɗi ba. Wannan ke kuma bayyana ya halatta a canja daga wani hali zuwa ga wani hali idan buƙatar haka ta kama. Don haka idan ka tura masa transfer kawai ya ga alert ɗip, to yayi insha Allah ta'ala. Matukar ya shiga account yayi acknowledging, to zakka yayi. In kuma alert ɗin ya makale a hanya, yayi kwana 3 bai iso ba, to har yanzu dai zakkarka tana pending, sai ran da ya dirka ya ce to yau fa ya dirka. So in kuma ya dirkan, in bai dirkan ba, dan adam dan Najeriya mafiya yawa in bai dirka ba, duk awa ɗaya zai maka waya ko text message ko WhatsApp. Amma in kaga an wuni bai yi ba, to kuɗin ya dirka. To a nan kai zaka kira, sai ka kira ka ce na tabbatar ya shiga. Eh, ya shiga wallahi, ina ban ina so in kira an gaya maka. To haka mutanen mu suke. In ya ganin zaka ji dip ya yi shiru bakin sa alaikum, amma in bai gani ba, to akwai bala'i insha Allah ta'ala. Malam ya ce zakka ta yi, wallahu ta'ala a'lam.